Assalamu alaikum al'ummar musulmai, ina taya mu farin cikin wannan wata mai albarka ta Ramadanul Karim. Sannan tashar mu ta DHL News tana ɗauke da tsaraba daga bakin marigayi Albani Zaria. Ai sauraro lafiya.
Sun daɗe ba su faɗa ba, dole a faɗa mutane gaskiya. Wannan tawassuli da kuka sani yana daga cikin ɓangarori mafi girma na tauhidi. Ɓarna ta faru ciki, kurakurai sun faru ciki, wasu abubuwan ba a iya fassara su daidai ba. Hatta cikin Ahlus Sunna aka zo ana cewa mutane, ku rinka cewa junan ku dan Allah dan son Annabi, kar ku ce dan Allah dan Annabi. Ina fata an gane. An zubar da ruwan wanka ne da jinjiri a ciki, shine kawai karin magana ce ta yan brokin. An zubar da ruwan wankan ne kawai da jinjiri a ciki, shikenan. So kaga an yi aikin banza. Saboda haka dan Allah kadai. To amma Allah ake cewa dan san Annabi, Allah ka bani kaza, saboda san Annabi ga Allah siffa ce tabbatacciya gare shi. San Annabi gare mu ibada ce da Allah ya bautar da mu da ita. To za mu iya cewa Allah dan san da kake wa Annabi, Allah ka bani kaza. Ya Allah, dan san da nake wa Annabi ka bani kaza. Daidai ne, tauhidi ne. Amma ya kai Musa, dan san Annabi ka bani kaza, to sai an yi ta'abiri. Dan san da nake wa Annabi ko dan san da kake wa Annabi ka bani kaza, a'a. Amma Musa, dan san da Allah yake wa Annabi to ka bani kaza, to ya halatta. To kun ga sai an tsaya an yi tabiri. Shi yasa sai mun samu ƙwararrun malamai gogaggu, su za su zauna suna fayyace mana. Ibnu Taimiyya ya yi waɗannan bayanai tsaf a cikin littafin Qa'idatun Jalila fi Tawassuli wal Wasila. Ya Allah, dan san da kake wa Annabi ka bani kaza. Ya kai Ahmad, dan san da Allah ike wa Annabi ka bani kaza. Amma Aisha, dan san Annabi da kike yi ki bani kaza, bai halatta ba. Dole ne mu san wannan. Na'am, alaikum salam. Eh, ai dama Ahlus Sunna ake magana. Gyara aka je, ai karin magana ne muku na ce shine aka zubar da ruwan wanka da jariri. Shine su waɗancan ruwan wankan suke zubarwa. An fahimta? Babu jaririn, sai aka ce to ai kun yi kuskure, ku bari a yi wa jaririn wanka mana, sannan ku zubar da ruwan wankan. Shine kai kuma da ka tashi da aka gama wa jaririn wanka, sai ka hada da jaririn da ruwan wankan sai ka zubar. Da kai da shi ƙarshe ma kai kama ka fi shi barnar. Dole sai an tsaya an tantance abu, wato tantancewar ko. To wannan abin shine yana daga abin da muke kira zuwa gare shi na ta haƙiƙi na mas'aloli, banda ta haƙiƙin littattafai, ta haƙiƙin masail. Yasa Uthaymin ya rubuta wannan littafi. Wannan littafi ya zama kamar sharhi ne, amma gaskiya talhisi ne na Hamawiya. Gashi, Fathu Rabbil Bariya bi Talhisil Hamawiyya. Wannan Hamawiya da nake karanta muku nake sharhinta, ita ce Uthaymin ya zauna ire-iren waɗannan lafuzan ya rinka bi yana tacewa, ice kaza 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 ka. To in sun riga sun buga kanka, to sai ka ga cewa a'a, to ai kaza, ai malamanmu na sunna ma suna faɗi. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ina fata an gane. Dan malami ya yi ashar sai a ce sadaqallahu alazim? Saboda shi malami ne ya yi ashar sai a ce sadaqallahu alazim?
Masha Allah, to jama'a, kun ji dai wannan furici daga bakin marigayi Sheikh Albani Zaria. Kun ji wannan furici da ya faɗa dangane da mahimmancin Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da kuma Allah subhanahu wa ta'ala, da fatan mutum zai gyara kurakuransa kuma ya gane. Wannan abu dai da ya ja cece kuce dangane da wannan wa'azi da Malam Abdulaziz ya yi sakamakon wani furici da ya faɗa wanda ya ce ba sa neman taimakon Annabi, wa iyazu billah. To mu ba mu san me yake nufi ba da wannan. Wanda ya jawo wannan takaddama kuma wanda ake ta cece kuce tsakanin malamai, wanda ake nema a yi musabaka, shine wannan shahararren dan fim ɗin nan wanda ake kira Ali Nuhu. Shi yayi wani waƙa, ko in ce yabo, wanda yake cewa waye zai baku bayan Annabi, har ya ja wannan malami Abdulaziz wanda yake zaune a Bauchi yayi wannan furici dangane da Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To kun ji daga bakin Albani Zaria kwatankwacin irin, ba zan ce ba dai irin kwatankwacin tsakanin maganar da shi wannan malami Abdulaziz ya faɗa da kuma Albani Zaria. Mai sauraro, kai da kanka in ka saurara za ka iya tantance gaskiya kuma ka gane me Albani Zaria yake nufi, sannan kuma shi wannan malam Abdulaziz shin me yake nufi. Da Allah mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka dangane da wannan wa'azi da Malam Abdulaziz ya yi, da kuma ku kawo mana reference dangane da abin da Albani Zaria ya faɗa mariga. Mai sauraro, a takaicen takaicewa duk dai kaji bayani daga bakin Malam Abdulaziz, ko kuma in ce marigayi Sheikh Albani Zaria. Ya kamata ku tantance gaskiya a cikin wannan azumi mai albarka. Ya Allah ka ba mu daman kar Allah ka ba mu daman aikata abin alkhairi a cikin wannan azumi mai albarka. Ya kamata ku biyo mu a wannan channel namu mai albarka, wato DHL Dandalin Hausa Labarai, domin samun cikakkun rahotanni, ko kuma in ce sahihan labarai wanda za su ƙayatar da ku, sannan su wa'azantar da ku, sannan su nishaɗantar da ku, sannan su yi muku ƙarin ilimi sosai. Saboda haka ku danna mana subscribe, ku danna mana alaman ƙararrawa. Mu naku ne, muna jiran rahoto daga gare ku. DHL.